Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka domin tattaunawa dangane da abubuwan da suka shafi azumin watan Ramadana, wanda wannan cibiya mai albarka, cibiyar Almajid, Markazul Majid Litanmiya ko kuma Almajid Center for Development suke kawo muku. A halka da ta gabata mun faro magana akan ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani akan ya wajabta mana azumi, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, ba don kuma ba sai don ku ji tsoron Allah. Nan da aka ce an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, a sauran ibadoji Allah kawai kai tsaye zai ce wa aqimu sala wa atu zaka da sauransu, amma wannan sai ya ƙara da cewa kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta waɗanda suka gabace ku. Malamai da dama batun wajen fassarar wannan da hikimar kawo wannan kama kutiba alal ladina min qablikum sun yi maganganu da yawa, amma maganar wani ɓangare daga cikin malamai suna ganin cewa wannan rarrashi ne Allah yake wannan al'umma cewa kada ku ji an wajabta muku azumi ku ɗauki abin da wahala. A'a, ba ku ne farau ba, waɗanda suka gabace kuma an wajabta musu. To amma kuma daga baya bayan nan kamar Sheikh Sa'id Alkamali ya yi wata fassara mai banƙaye a wannan wajen. Ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, shi a nashi fahimtar ba wai rarrashi ba ne, domin in ya zama rarrashi a ce al'umma mafi ɗaukaka sannan al'umma mafi daraja, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an rarrashi ta ta yi aiki wani aiki daga cikin ayyuka na rukunan musulunci. A'a, shi fahimtarsa a nan ita ce kama kutiba alal ladina min qablikum, ma'ana kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, mai ibada ce mai girma, mai gwaggwaɓan lada, mai kusantar da bawa zuwa ubangijinsa. To an rubuta waɗanda suka gabace ku wanda ba su kai ku daraja ba, ba su kai ku ɗaukaka ba, sannan ba su kai ku a samun rabauta ba. Don haka kada ku yi wasa da wannan ibada, tunda an rubuta musu ba su kai ku ba, to ai ku ya kamata a rubuta mu wannan azumi saboda ku samu ku cika darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baku. To kenan a nan za mu fahimci cewa a kama kutiba alal ladina min qablikum ba yana nufin cewa rarrashi ba ne kawai, a bisa fahimtar wannan bujimin malami wanda kuma maganarsa tana da wajahi. Sannan Allah ya rufe wannan aya da cewa la'allakum tattaqun, ba dan kuma aka yi hakan ba sai dan ku ji tsoron Allah. Nan la'allakum tattaqun ba lalle a ɗauke ta matsayin cewa ya Allah kwa ji tsoron Allah in har kuka yi azumi ba. A'a, ana faɗan cewa lallai duk wanda ya kiyaye azumi ta hanyar dokokinsa da kiyaye abubuwan da ya kamata ya kiyaye azumi, lallai tabbas hakika zai samu tsoron Allah, zai samu rabauta. To da wannan gaba muka zo ƙarshen wannan halka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.